Ƙara tabbata a gare shi da ya ba mu ikon haɗiya da ku a maraicen yau a cikin wannan zaure. Ba shakka yau maudu'in na musamman ne, kuma maudu'in babba ne. Babba ne saboda ina tare da mayya-mayya gasum-gasum a cikin wannan zaure, waɗanda masu haɗi a ji, kuma idan sun buɗe baki sun san me suke faɗi. Idan sun furta kalami sun san me suke faɗi. Kuma ba kasawai kake ganin su ba, suna cikan yawan kwaɗawa ko ina sai da dalili. Musamman ma waɗanda idan an ce akwai 'yan gwagwarmaya da 'yan fashin baƙi da kuma masu ilmantarwa, to ina tare da su a cikin wannan zaure. Kuma maudu'i wanda za mu tattauna da su shine maganan nan da ke kai da kawo wa 'yan kwanakin baya. Kun san da shugaban ƙasar Faransa, wato ya gayyaci wasu ƙungiyoyi da masu zaman kansu da 'yan horar hula da dai sauransu, wai a zo a yi taron Faransa da Afirka. Abin da ya ɗaure ma mutane kai, kuma mutane suke cike da mamakin wannan al'amari. Bisa al'ada dai an san shi wannan taro yadda aka saba yin shi da shugaban ƙasar Faransa ne da shugabannin ƙasashen Afirka. Sai ga shi yau al'amari ya canza ga wanga sabon shugaba, wanda yake ganin watakila ya yi watsi da shugabanni ya ɗauko 'yan farar hula ne. A'a, 'yan farar hula da yake duk a kwanakin nan ko a kuma shekarar nan dai, ƙasashen Afirka kaf 'yan gwagwarmaya sun taya sun ce ma Faranshi kewa Allah kewa annabi ki shafa mana lahiya, musamman ma ƙasashen da Faranshi ta yi ma mulkin mallaka. To wannan tsoron ne yasa shugaban ƙasar Faransa yake shafa musu mai ya jawo su ga jiki ne ya yi watsi da shugabannin ƙasashe ko ko ke faruwa. Mutane dai ila kulli halin kowa ya toho albarkacin baki ne dangance da irin abun da shi a karo na farko da aka gani na cewar shugaba kirai wasu 'yan ƙasa daban-daban ga shugabanninsu ya yi watsi da su ya zo ya yi zaɓe a cikin 'yan ƙasa. To wannan ya ɗaure mutane kai da dama, kuma da yawa daga cikin ƙungiyoyi, mayya-mayyan ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka sun toho albarkacin bakinsu, inda ko a nan Nijar ba a bar sauran mayya-mayyan ƙungiyoyi baya ba na ganin irin wannan al'amari. Anya babu wai dala ƙarƙashin ƙadago? Ko da yake 'yan magana suka ce in dai ka ga hauka tana gewaye turmi, anniya ta daka. Ga malaman da ke cikin wannan zauri kamar yadda muka saba gabatarwa, ina tare da Profesa Jibril Abarshi. Profesa Jibril Abarshi ɗaya daga cikin maye-mayen masanan ƙasar nan ne, wanda kuma bai taɓa ƙasa a gwiwa ba da zarar na kira shi. Kuma gaskiya, Profesa, ina godiya ƙwarai. Ina godiya gaskiya tunda ban taɓa buga maka waya in gayyace ka ba duk da matsayinka, kuma ka ce baka zuwa, a'a sai ka zo. Banban da wasu enseignants-chercheurs da muke ta biya ruwa jallo muna roƙonsu su zo sun yi wasu abubuwa su ba mu bayani sun kasa ko sun kiya. Ko duk ilimin ne ke sa haka nan, ko kuma tsoron talabijin suke, ko kuma abin da suka yi ba su yarda da shi ba. Allahu a'lamu. Professor, godiya ni kai. Sannan gab da ni akwai babban bako. Babban bako cewa da Musa Tchangari. Musa Tchangari dai ya kowa san shi a ƙasar nan, ɗan gwagwarmaya ne. Tun ana ɗalibi étudiant a jami'ar birnin Yamai, har aka zo conférence, har da inda yau ke magana. Wato mutane ne waɗanda ba su iya ganin ɗan zaura bisa gado su ƙyale su sun tambaye uba ne. Musa, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Kana lahiya? Godiya nake Musa da ka shigo gayyata. Gwani ba a koya ma ba. Eh, ƙwarai ku, kun gane ko wane ne. Wanda shi ma baki ne bai haila. Muhammad Nuhu Arzika. Dan gwagwarmaya na tsadar rayuwa da kuma kare haƙƙi a cikin ƙasar nan. Wanda ko ana ruwa ko ana cida, ko za ka aza mai bakin bindiga, wallahi abin da a baki ne sai ya faɗa, sai dai duk Allah da ka cida shi ruwa. Nuhu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Muna lahiya.
Lafiya.
To madalla. Kamar yadda nace ga maudu'in wanda za mu tattauna shine wani abin mamaki da ya faru a 'yan satuttukan da suka wuce, kwanakin bayan nan da shi shugaban ƙasar Faransa ya zo kai tsaye ya gayyaci 'yan ƙungiyoyin farar hula na Afirka, banban da irin yadda an ka saba gani. Ina ga Professor Jibril Abarshi, bari in fara da kai. Tunda wannan al'amarin kuma kun tsinkaye shi. Wani karatu ka yi ma wannan an ce ta 'yan bariki démarche ta shi shugaban ƙasar Faransa na gayyatar sauran ƙungiyoyi? A'a, shin an bi ta shugabanni ku zaɓo muna waɗanda ku zaɓo, a'a, ko sunan ne suka ce da wane da wane ku zo ana kiran ku? Shin kai wani karatu, Professor, ka yi ma wannan gayyata da aka yi ma 'yan abun ga? Ko ya fara gajiya da al'amuran shugabanni shikenan kowa shi ta kan shi?
Me za ka ce, Professor?
To, na gode da wannan tambayar da kai, Mamman Barmu. A nau gani, karatun da ake yi ma wannan gayyata, sai an komo ga tushen shi. Abun da an ka saba da shi shine a ga shugaban Faransa ya kirai tsohin ko ya kirai shugabannin tsohin ƙasashen da an renon Horanshi, ko in ce ƙasashen renon Horanshi, kamar yadda ake faɗi. In ya kire su, a tsakanin shi ne da sauran shugabannin ƙasashe da sun samu 'yancin kansu, wanda ake dibin in ya kire su ma, kiran da ya kamata a ce an yi taro cikin hanyar wata ƙungiya wadda ta haɗa su, ba taro haka ba wadda babu wata ƙungiya illa su renon Horanshi ne, waɗanda sun ka samu 'yancin kanshi. Ka san ko an ka ce reno, ka samu 'yancin kanka, kenan kai da wanda ya gayyace ka duka daidai kuke.
Insha Allah.
Yadda shi ke iya gayyata ku, kuma ya kamata a ce kuna iya gayyata shi, duk da shugabannin ƙasashe kuke masu 'yancin kansu.
Na'am.
Sai zamanto ba haka ake gani ba. Shi ne a matsayin shi da shi ke gani cikin kanshi, shi na sama gare su, su ko yaran shi ne. Na haka ya kamata a faɗe ta. A kamar matsayin yaran shi ne, in ce ku zo, ina son in muku magana.
Ina son yi muku magana.
Ba a ganin shugabannin ƙasashe ne kaman tashi ƙasa, wa'anda ya kamata a ce kunnen jaki suke. To, ya gaji da al'amarinsu ne, ko dai ya ga yanayi yana nan yana sakewa, Sai ce to wanga gamin bari ta sake zane.
Canzawa. Na'am.
Maimakon in kiranyo shugabannin ƙasa, bari in kiranyo wa'ansu mutane da waɗanda za a ajewa, wato su ne al'ummar ƙasashen nan, ko ta hanyar ƙungiyoyi ko ta hanyar abin gade, ba san ko bisa ga wani mataki ko bisa ga wani hanya hujja an ka ce waɗanga su ne za su zo ba. Duk da ba zaɓen su na an ka yi ba, an ka ce ku zo, shugaban Horanshi yana son shi haɗu da matasa na ƙasashe, a yi zaɓen waɗanda za su na, a'a, an dai gane su can. Kaka an kai sun ka tai can, an ka ce taron koli. Ina ya ga zama taron koli? Dan taron koli shi shina cikin masu iya kiran taron koli, da shi kolin wata ƙasa shi ke. To su waɗanda da an ka gayyata, su kolin mi suke?
Wace koli suke?
Kolin mi suke su?
Na'am.
Su dai 'yan ƙasa ne kamar kowane ɗan ƙasa. An ba su kuɗin jirgi, an ce musu su zo, dai na tsawanin ba cikin aljihun sun ka biya ba.
Ba mamaki.
An ka ce su zo. Kenan wanga muhawara da za su yi ba taron koli ba ne. Shi dai wannan a faɗe shi, ba taron koli ba ne, duk da waɗanga da sun ka da ya gayyato ba su da wani mukami ƙasashen su wanda za su cewa a aikata kaza, a aikata. Shi shi na iya cewa, shi shi na iya cewa a aikata kaza, a aikata. Mai su waɗanga da ya gayyato, su ba wani ya zaɓe su ba, kuma ba wani mukami a gare su ba ƙasashen su wanda za a yi cewa, wanda za a iya cewa to mun je can mun yi muhawara da shi, mun ɗauki matakai, yanzu za mu komowa gida Mu aikata matakan nan da mun ka ɗauka.
Na'am. mu aiwatar da su.
Ba su da wannan.
Ba su da wannan hurumi.
Kenan ga inda an ka kwana. Yanzu abun da a saura, mi an maharin wanga kira? Mina na an maharin wanga kira da shugaban Horanshi ya yi ma, ban ma cewa shugaban kungiyoyi, duk da ba san ko bisa kan wance sun ka tahi ba. Wa'ansu yalla can suke da zama, wa'ansu ko nan da an ka kire su, an ka ce su tahi, sun ka tahi.
Na'am.
Kenan mi an manufa? Kenan da watakila shine a gaba za mu
Za a dawowa.
Za mu dawowa bisa ga mina na an manufa shi, shi da ya yi wanga abin ga, shi da ya kira, mina na an manufa shi.
Na'am.
Da akwai manufa.
Akwai manufa.
Akwai manufa.
To, madalla.
Za mu koma bisa kanta.
To, insha Allah. Bari in zo wajen Musa. Musa, wato ka ji abin da professor ya faɗi, kuma ku Lokacin da aka yi wannan abun, ƙungiyoyin ku sun tofa albarkacin bakin su, inda suke ganin wannan abun da aka yi kamar da lauje cikin naɗi, kuma ma mutane dai abun ya ɗire musu kai. Bisa al'ada, abun da aka saba gani kamar can da shugaban ƙasar Faranshi shi da kanshi ke kiran, ko kuma in lokaci yayi suna da ajanda kinsu wanda ake haɗuwa a tattauna tsakanin shugabanni. Sai gashi wanga karo kwaram an ce 'yan ƙungiyoyin hula da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu zo a tattauna da su. Kamar yadda professor faɗi, mutanen da aka gaita ko da sun za cikin ƙasar su, ba su da yancin su ce mun tsaido kaza a zuwa aikata, ko mun yi kaza, mun yi kaza. Ba ga ana iya cewa kamar dai abubuwa ne aka yi, shi yayi watakila dan dai a waɗi, ko kuma dan dai shi dan kare karya guwawun shugabannin ƙasashe, gwada musu ya kare da su, a'a, ko kuma su 'yan tada ƙayar baya. In nace ta da ƙayar baya, ba na ta'addanci ba, a'a, 'yan gwagwarmaya na da ke zage-zage yau Faransa ta shafa mana lahiya, dan shi maganin su ne, ko shi zawo su ga jikin shi ya watsi da shugabanni, ko muke faruwa? Kai wani karatu kai ma abu?
To, salamu alaikum. Na farko ina muku godiya da kuka gayyace ni a wannan muhawara. To, su shugabannin ƙasashen Afirka ai ba wani ba ya karya su, su suka karya kansu.
Ban ci a'a.
Su suka karya kansu kuma su suka sa aka musu.
Gaskiya.
Saboda tun da farko, menene ma'anan shugabannin ƙasashe wanda Faranshi ta musu mulkin mallaka su zo su hadu kowace shekara su aji shawara da Faranshi?